Annabi kaɗai yake da wannan damar. In mala'ika zo sai ya ce, to yau ne ajalinka ya ƙare, za a ɗauki ranka, amma in kana neman ai maka ƙarin lokaci, Allah zai iya ƙara ma. Amma mu fa lokaci ya kawai sai da ka ji ka tafi. Ko me kake, ko babu sanarwa, ko me kake, wani yana abin kirki zai tafi, wani yana abin tsiya zai tafi. Shikenan. Wanda za a ba shi dama da ya gyara wani abu, wanda za a ba shi dama da ya ƙara wani abu, amma ba damar ƙari, ba damar gyara. Shi yasa mutum ya lura sosai da abin da yake aikatawa, kuma ya lura sosai da abin da yake faɗa, saboda su ne za a yi maka hisabi akan su ranar kiyama. Ko rubutawa za ka yi, ko faɗawa za ka yi, ko aikatawa za ka yi, kakka lura da masu ta'aliki da masu comment da masu liking da masu sharhi. A'a, me za a kai gaban Allah? Wannan shine very important. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kuma waja'at sakaratul maut bil haqq, zalika ma kunta minhu tahid. Hatta yukhayyar, sai an bashi zabi. Qala fa samituhu yaqul, to sai na ji manzo Allah bayan ya faɗi wannan magana, sai ji shi yana cewa Allahumma rafiqal a'la, Allah jama'a madaukakiya. To sai na san lokaci yayi, ma'ana an bashi zaɓi, ya zaɓi ya tafi. A to duk wanda ya san zai shiga aljanna wannan duniya, me daɗi da zaka ce a ƙara ma, a ƙara ma lokaci ka yi me? Kai social media, ko ka ci abinci, ko ka ji karatu, duk abin da zaka yi ko dai na kirki ne ko na tsiya. To na kirki an ce zaka shiga aljanna, me kuma ba kirkin ya karɓu? An yafi. In fa ka ji an ce ka shiga aljanna, to abu biya aka yi ma: an yafe ma zunubinka, kuma an maka gafara. To me zai mutum zai jira? Ka zauna ka je ka sake ɓata abin. Tunda yanzu baka san yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi kafiran wa yusbihu mu'minan. Wani da safe musulmi ne, kafin yamma ya warware. Wani da daddare musulmi ne, kafin gari ya waye ya warware. So da irin ayyuka da maganganun da suke fita ba ma'auni, sai ka warware imaninka baka sani ba, ka tashi kafiri, ka wuni mumini. To kun ga aka ce an wa mutum gafara, ai ba zai jira wani abu ba. Yanzu kai kana zaune ana ce maka, a ce ana yi, mala'ika ya raɗa ma, yaya, in ka mutu yanzu aljanna zaka? Sai ka ce bismillah. Ko yaya? To shine fa man zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Saka annabawa suna da wannan maziya khassa ce, wannan khassa ce ga annabawa. Su kaɗai ake ba zaɓi lokacin mutuwa, ko ka mutu ko ka tsaya. Idan mutum ya mutu, yanzu nan kana mutuwa, yanzu nan ina mutuwa, yanzu nan yana mutuwa, yanzu nan tana mutuwa, urida alaihi maq'adahu, sai a bujiro masa da mazauninsa na dindindin, bil ghadati wal ashi, da safa da yamma. Tun a cikin kabarinka za a nuna maka, to ga inda zaka je can wuta, ko ga inda zaka can aljanna. In kana min ahlil janna fa min ahlil janna. Idan aljanna zaka shiga, sai a nuna maka aljanna, ɗauko hoton aljanna a nuna maka cewa ga inda zaka can. Wa in kana min ahlin nar fa min ahlin nar. In wuta mutum za shi, sai a ɗauko wutar a nuna masa. Yuqalu lahu hadha maq'aduka, nan ne shine mazauninka, hatta ya ba'asaka Allahu yawmal qiyamah, har sai Allah ya kai ka can din, ya tashe ka zuwa can ranar alkiyama. Idan kun ga ashe ni'ima biyu ce, azaba ma biyu ce. Akwai azabar kabari, akwai azabar wuta, akwai ni'imar kabari, akwai ni'imar wuta. Tunda nan a cikin kabari za a wa mutum wannan, a nuna masa aljanna ya fara ɗanɗana ta, a nuna masa wuta ya fara ɗanɗana ta. Dan aljanna ne a nuna masa aljannan, dan wuta ne a nuna masa wuta. To haka kuma mutum zai ci gaba da zama har sai an tashi alkiyama. In dan wuta ne tafi wuta, dan aljanna ne tafi aljanna. Wato wani fa yanzu yana nan shekararsa 10,000 a kabarinsa fa yana jin wannan azaba, ba a zo kan wannan ba. Wani ya yi 20,000 iya gwargwadon lokacin mutuwarsa zuwa yanzu yana cikin kabari.